أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan 'ya'yanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan dukkan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan namu ta zo Allah ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kaskantar da kai zuwa gare shi da ya gyara mana shugabanninmu ya kuma kyautata tarbiyyar talakawanmu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Kamar yadda aka saba akwai tambayoyi sai a fara da su. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To a cikin dai kafofin watsa labarai da suke isar da tafsiri an samu ƙarin yau na 66. Shine Voice of Nigeria Ikoyi Lagos. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Saminu Ibrahim. Daga ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 insha Allah ta'ala na yamma. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai tambayoyi din. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta malam, menene hukuncin mijin da yake da cuta wadda za ta iya cutar da iyalinsa, wato HIV AIDS, ita kuma matar ba ta da shi, kuma shekara 5 zuwa 8 kuma ya iya sake ta, ta je ta yi wani aure saboda yana gadaran sakin a hannunsa take, a hannunsa yake ne ko? Yawwa, ba take ba, ita shika ai namiji ne. Wannan ba don kada su kana ba sai ce wannan Hausan garin wasu ne a nan. Ya taɓa ce mun kai Qur'ani nan tana da kyau, na ce ha ba Qur'ani tana da kyau. Ai shi Qur'ani namiji ne. Kan matsalar ma'aurata ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi. An yi wannan tambaya zuwa ga malamai na Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiyya. Sai suka wakkala tambaya ɗin zuwa ga likita sunansa a Doktor Abdullah Al-Haqib.
Yake shugaba ne da ɓangaren kula da cututtuka na Jami'atul Malik Sa'ud, wato Jami'ar Malik Sa'ud da ke Saudiya. Sai ya ba da amsa akan fahimtarsa ta likitanci, sai malaman suka ba da fatawar a cikin Jaridatul Watan a bugu na 552 a shekara ta 1422. Abinda suka faɗa shine cewa aure na farko yana halatta a yi aure in akwai yarda tsakanin miji da mace, ya halatta a yi aure a zauna ba tare da an kusanci juna ba. In akwai kusanta, ɗaya na da HIV AIDS, ɗaya ba yi da shi, a zauna a yi mu'amala ta aure babu shamaki, wannan haramun ne don yana iya cutar da lafiyayye. Kuma shi addinin Musulunci ya zo da tsarin ya kare lafiya da mutunci da jinin kowa da kowa ne. So kula ga wannan, yanzu idan a ce su zauna a haka su ci gaba da mu'amalar aure babu wani kaidi, to a nan zai zama haramun, don shi iya da cuta, kuma wannan cutan ba a buƙatar ita ta kamu da shi. Amma kaddara ta ce ni na amince zan zauna da kai, kuma bukatuwa ta ɗan adam na haƙura da ita, shi ma ya ce ya amince zai zauna da ita, bukatuwa ta ɗan adam ta haƙura da shi, shi ya haƙura, auren ya nan ko baya nan? Magana mafi inganci aure yana nan. Wannan malaman suka ce me yasa auren yake nan? Suka ce to misali a samu yaro ƙarami ɗan shekara 7, sai a ɗaura masa aure, auren ya yi ko bai ba? A Musulunci ya yi. Balaga ba sharaɗin ɗaura aure ba ne. Ko da ko bai da buƙatuwa, an yi auren shi auren ya yi, amma za a iya jinkirin mu'amala sai lokacin da shekarunsa suka kai. Saboda shi ɗaura aure babinsa daban, mu'amala kuma ta aure babinta daban. Sai suka ce to idan auren yaro ya halatta, to bai kuma yiwuwa ka haramtar da yin auren ma'aurata guda biyu in sun amince su zauna a cikin wannan halin, ko da ku babu mu'amala ta aure. Na biyu suka ce kuma malamai sun yi fatawa da cewa mutumin da ke bakin gargara zai rasu, maybe minti 2 zuwa 3, sai ce amun aure, sai wata ta amince, sai aka daura auren. Bayan minti 2 ko 3 sai ya rasu, auren ya yi ko bai ba? Ya yi. A Musulunci ya yi. So kula ga wannan, sai suka ce in akwai irin wannan cuta, idan miji da mace suka yi yarjejeniya, saboda kai ka kamu da cuta ni ban kamu ba, zan zauna da kai kuma babu wata damuwa, buƙata na haƙura da ita, mu zauna a matsayin miji da mata, aure yayi. In kuma ta ga ba za ta iya haƙuri da shi ba, tana da buƙatuwa kuma rashin mu'amalan auren zai jefa ta a halaka, to a nan ya halatta ta nemi shika a hannunsa kamar yadda ita nema, shi kuma ya amince ya sallame ta, matuƙar ya tabbatar uzurinta iya da kyau. Ai ba ta ƙi shi ne don wani abu, ta ƙi shi don wata cuta ne, sannan tana da wata buƙatuwa da kuma shi a wannan halin ba zai iya biya mata ba. Suka ƙara da cewa ana iya aiki tsakanin magidanta namiji da mace da kwaroron roba a wannan hali, yana rage hatsarin kamuwa amma bai iya gusarwa duka. Shine gaskiyar magana, don duk yadda yake da inganci wata yana iya bulewa. To idan ya bule kuma komai yana iya faruwa. Mafu? Tayyib, ina fatan idan mijin ya ji, wakilan miji da waliyan mata za su zauna a duba menene maslaha a kare mutunci da lafiyar kowa, ya zama ana ganin mutuncin juna nan gaba, shi zai fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tambaya ta, idan mutum ya samu zama tahiya a sallar Juma'a, shin azahar zai yi ko kuma raka'a biyun zai yi? Wanne ne fi dacewa? Ai yana faruwa gare ku, ya kuke yi? Kowa ya shiru. Da ka kawai ake yi ko? Raka'a huɗu zai ko biyu? Wasu sun ce huɗu, wasu sun ce biyu. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Sabanin ku kuma shine sabanin magabatan ku. Yadda suka saba haka kuma a ba da amsa kuka yi ne kuka saba. Mafhum? Tayyib. Wannan sabanin su shine sabanin ku. Magana mafi inganci cewa raka'a hudun zai yi, malamai sun fi yawa akan haka. In ka duba cikin Al-Majmu' na Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, mujalladi na 4, namba na 522, ya kawo hadisi muttafaqun alaihi wanda Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo a hadisi na 580, da cewa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ce man adraka raka'atan Min as-salati faqad adraka as-salata. Dukkan wani wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, to ya samu sallah. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, na'am, yayi me? Ya samu sallah. Mafhumul mukhalafa, wanda ya samu ƙasa da raka'a ɗaya ba bai samu sallah ba. Wannan yasa ko da hadisai da suke kawo idan an tsaye da sallan farilla kada ku tsaye da sallan nafila, Ibnu Usaymin rahimahullah ya cewa wannan hadisai ana aiki da su ne, suna da yawa. Wanda hatta akwai littafi musamman da Sheikh Siddiq Manshawi rahmatullahi alaihi, malamin Qur'ani, akan wannan. Ibnu Usaymin rahimahullah na cewa wannan hadisai suna bayani ne akan ga wanda bai samu raka'a ɗaya ba. Ka fara sallan nafila, baka yi ruku'i ka ɗago ba, sai liman ya kabbara farilla, wajibi ka bari. Sai ce amma idan har ka riga ka kulla raka'a ɗaya, to za ka iya yin gaggawa ka kammala nafilan ka zo ka bi farilla. Me dalili? Ya ce wannan hadisi na Bukhari na 580, man adraka raka'atan min as-sala faqad adraka as-salata. Yace kana riska raka'a ɗaya, to ka riga ka samu sallah. So zaka wanda bai samu raka'a ɗayan ba, to shine zai yanke sallar sai an zai da ta farilla. Wannan fahimta ta sani, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. So magana mafi inganci da tafi ƙarfi shine cewa raka'a hudun shi yafi tabbatuwa da cewa za a yi dan baka samu ruku'i ba. Amma inda ka samu ruku'i na raka'a ta biyu, to nan insha Allah ta'ala baka da matsala, sai ka karo raka'a ɗaya, sai ka zauna ka yi tahiyar ka, sai ka sallame. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Za mu tashi yau darasi na shida insha Allah ta'ala a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, arama, aya ta nawa za a tashi? Arama, ka daga murya mutum mana, ko ba kai sahur ba ne a gurin? 264. Wato shi arama in magana yake kasa kasa, amma ya buɗe maka sautin Qur'ani sai ka ji abin da daɗi ko? Shi yasa shi karatunsa ya fi taɗinsa daɗi. Sai ka ga wannan ai daraja ce. Bismillah ar-rahman ar-rahim insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل
Bil manni, da yin almannu, mutum ya wuce kana masa gori bai sani ba. Wal adha, ko ka riƙa masa cutarwa ido da ido akan alherin da ka masa. Kallazi, kamar wanda yunfiqu, yake ciyar da malahu, dukiyarsa, ri'a'an nas, dan yayi mutane riya. Wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Fa mathaluhu, misalinsa, ka mathali safwanin, kamar misalin falakin dutse ne, alaihi turabu, wanda kan wannan katon dutsen akwai ƙasa. Fa asabahu wabilun, sai aka yi mamakon ruwa akan wannan dutse din, fatarakahu salda, sai ya wanke ƙasar da ke kan dutsen gaba ɗaya. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon wani abu da suka aikata. Wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Allah ta'ala ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani. Kamar yadda muka saba faɗa, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an yana cewa Allah ta'ala bai kiran masu imani da wannan suna sai dan umarni ko dan hani. Za ka yi ce idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhal ladina amanu, idan ka ji Allah yana cewa ya ku masu imani, ana karanta Qur'ani, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa to ka ba da kunnan ka wurin. Saboda me? Saboda ko umarni za a maka ka aikata, ko hani ne za a hane ka ka hannu. Mafu? Tayyib. Don haka a nan Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. A duk wani title da Allah zai kira mu da shi a duniya, babu wanda ya kai wannan daɗi. Shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Ba mu da wani sunan da ya kai wannan daraja. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Me yasa Allah ya kira imani zai ba mu aikin? Shine ya nuna mana cewa wannan imanin da ya ba mu shine zai sa in umarni ne mu yi, in hani ne mu nisanta. Don haka in ka zo fassarawa sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu li imanikum la tubtilu sadaqatikum. Ya ku masu imani, dalilin imanin kun nan kar ku bata sadakokinku. Dalilin wannan imanin kar ku yadda ku bata sadakokinku. La tubtilu, kar ku bata. Sadaqatikum jam'i ne na sadaqatun. Sadaqatun shine sadaka guda ɗaya. Sadaqat wannan jam'ul muannath salim ne, shine jam'in sadakoki. So kada ku yi sadakoki, kai ka ciyar a gina masallaci, ka tona rijiya, ka yi bohol, ka ɗauki nauyin marayu, ka ba wasu scholarship. Duk waɗannan ayyuka na alkhairi da kake, Allah ya ce kada ka bata su. Kuma sai ya kira a jam'i saboda shi mai imani ba sadaka da yake yi ba. Kullun ya dace zama kana cikin aikin alkhairi ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya baka ikon yi. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum, kar ku bata sadakokin da kuke yau da gobe. Da me? Bil manni. Wannan ba'un ne, ba'u sababiyya ne. Saboda me? Saboda abin da za a faɗa shine sababi. Kar ku bata bil manni. Al mannu je na yi magana mai tsawo a kai. Shine kayan mutum alheri yana wucewa kana ba da labari, ko ka wuce ka ce kai arama kaga waccar motar yayi ni na ba wa Alhaji Abdullahi ita. To kaga bai yi ba. Shi almanu shine mutum ya kura a daka da wani abin da ka masa, kai yana nan yana ga ya burge kai, kuma kana nan kana wani kunce marzani bai sani ba. Shine almanu. Kai alherin, amma duk inda ka zauna sai ka ce to ni na masa kaza ai. Za ku ga yanzu yana ta kaza, yana ta yalki, yana ta kaza, to ai duk ni daure masa gindi. To shine almanu. Allah ya ce kar ku yi wannan. Wal adha, kuma kar ku cutar. Cutarwa shine kai tsaye ga ka gashi kana cewa ba ni na maka kaza ba, ai ni na maka kaza, ai ni na biya ma kuɗin makaranta, ai lokacin da ma baka lafiya ba ni na baka kuɗin asibiti ka je ba, ko ba ni na maka wannan ba, ai ni na maka kaza da kaza da kake nema. To shine al'adha. Shi addini bai yarda da gori ba. Duk abin da kai wa mutum na alheri don Allah, to ka rufe bakinka, kar ka tsaya kana gori.
Na'am.
Bil manni wal adha kallazi, kamar misalin wanda yunfiqu, yake ciyar da malahu, dukiyarsa, ri'a'an nas, riyar mutane, ai riyalin nas kenan, yana yin riya dan mutane. Ma'anar riya shine kayi wani aiki don wani ya gani ya yaba, ba don Allah ba. Shi yasa idan malamai suna maganar ikhlasi sai su ce ikhlasi shine Yabon mai yabo ba zai sa ka ƙara ba, kushewan mai kushewa ba zai sa ka daina ba. Saboda aikinka na alheri babu ɗan adam a dictionary ka. Kawai in kana yi don Allah kake yi. In duk mutanen duniya suka yabi aikin, ba zai sa ka ƙara ba, don ba don su kake ba, don Allah kake. Idan duk mutanen ƙauyenku ko garinku suka ki aikin, bai dame ka ba. Mai dalili? Don Allah kake yi. Matukar aikin da kake Allah ya shi, to baka da matsala. Don haka ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda ke ciyar da dukiyarsa don riya. Wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Da wannan malamai suka ce a yi sadaka, a yi mannu ko a yi sadaka a cutar, iya nuna cewa wanda ya yi wannan bai da cikakken imani. Wasu malamai suka ce ƙarshen ayar kuma nuna ma gaba ɗaya imanin nasa yana iya lalacewa, don Allah ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirina. Kafirai ya kira, wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Sai suka ce in ayar ta nuna wani abu, mafi saukin abin da ta nuna shine cewa lalle mai yin sadaka yayi gori ko ya riƙa watsawa kullun yayi, to in ma yana da imani, imaninsa tauyayye ne. Wannan shine mafi saukin hukuncin da za a masa. Mafhum? Tayyib. Fa mathaluhu, sai Qur'ani ya fara ba da wani, ya ƙara ba da wani misali. Je a rama ya babu aya na muhimmancin misali. Wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun, cikin Suratul Ankabut aya ta 43. So kaga Allah ya ce waɗannan misalai da muke bugawa babu masu fahimta sai masu ilimi. Duk misalin da Allah ya bayar a Qur'ani zaka fahimci magana ce ta iyaka. Zaka ga akwai hikima musamman a misalan Allah. Za ka ga sun kama hankali. In akan abin da ya shafi science ne, za ka ga akwai zurfin ilimin science. Shi yasa Allah ya ce fa mathaluhu, misalin wannan mutumin da ke sadaka, yayi gori, yayi sadaka, yana watsa labarin duk inda ya zauna, kamathali Safwan, kamar misalin Safwan ne. Safwan shine falakin dutse, a samu dutse ƙato. Mafhum? In an ce dutse, dutse mai kama da siminti, ba dutse na ƙasa da za ka iya gutsararsa ba, dutse da ke kama da an yi fulo. Wannan dutse ɗin alaihi turabun, sai aka ɗan zuba ƙasa a kai, kamar ka samu wajen fulo ne mai ɗan gangare, sai ka ɗan zuba ɗan yashi ko ƙasa a kai. Fa asabahu wabilun, sai aka yi wabil. Mafhum? Kaga fa mathalu ka mathali Safwan alaihi turabun. Shi Safwan yana ɗaukan dutsen kuma wanda yake nan ce falaki shine maɗaukaki. Mafhum? Dutsen da ya tashi sama, ba wanda yake daidai da ƙasa ba, ya haura. So kaga yana sama kenan. Mun fahimci hikiman yana sama? To za mu zo kansa insha Allah. Alaihi turabun, kuma a kansa akwai ƙasa kaɗan. Fa asabahu, sai ya same shi, sai aka yi mai wabilun. Wabilun shine almadaru shadid. Sai aka yi ruwa mai yawan gaske. Ranar aka yi ruwa marka marka, in ji Bahaushe. Fatarakahu salda, sai ya wanke dutsen gabaki ɗaya, babu sauran ƙasa a kansa. To shine kwatankwacin mai sadaka da yake yin gori. Yadda kaga ƙasan nan shine yawan aikin alherinsa, dukkan ƙwayar ƙasa ɗaya shine sadakar da yayi. Amma duk inda ya zauna sai ya fara, ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wance kaza, ni ne su wani kaza. To wannan aikin da yake gani kamar ƙasa akan dutse yana gani adadin ayyukansa ne. Amma daga an kwanta gari ya waye, sai ya nemi aikin ya rasa. Me ya faru? Saboda babu lada a kai. Shine la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Fatarakahu salda, sai bashi gaba ɗaya ya wanke shi, babu komai. La yaqdiruna, ba su da iko, ala shay'in, akan wani abu, mimma kasabu, daga cikin abin da suka yi na aiki. Waɗanda suka yi sadaka suka yi gori, shin suna da lada? Babu lada. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, babu wani abin da suke da iko a kansa. Komai ya riga ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So a nan wurin kaga yayi aikin, amma aikin bai masa amfanin komai da komai ba. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala bai shiryar da waɗanda suke kafirai. Amma kuma ana iya samun wanda yake kafirci kuma ya yi imani da Allah, ko ba a samu? To ya za ka yi ka haɗa abin da yake faruwa a zahiri da wannan aya din? Tunda Allah ce bai shiryarwa, kuma ana samun waɗanda suke samun shirya ne.
Ya za ka haɗa tsakanin su, tunda Allah ce bai shirya kuma ana samun wasu na shirya, kuma maganar Allah gaskiya ne, babu kuskure a cikin ta? Akwai wanda zai bada ansa? To ga aran ma da kuma microphone. To bismillah.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Kaga dan gari a Qur'ani. Wannan zai zama cikin Suratu Yunus aya ta 96 da 97. Muhallu shahid, abin da aran ma ya kawo kuma yayi munasaba da wannan shine Allah ta'ala ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna. Waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu su ne duk yadda kai ba sa imani. Ashe wanda kuma ya waye gari bai fahimci addini ba, amma kalmar Allah ba ta tabbata a kansa ba, ashe yu'min, yana iya imani. Waɗanda Allah ya toge imani sai ya ce waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗanda Allah ya riga ya tabbatar da kalma a kansu cewa waɗannan har abada ba su samu shiriya ba, to su ba su yi. Amma akwai waɗanda kalmar Allah ba ta tabbata a kansu na ba za su samu shiriya ba. Shi sai ce walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Su waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu, duk ayar da ka kawo sai sun mata tawili, duk ƙarfin hujja da ka ba su sai sun lankwasa. To yanayin su. To amma muhimmin abu, wanda kalmar kalimatu rabbika bai tabbata akai ba suna shiga. Yasa duk da karanta wallahu la yahdi qaumal kafirin, kar ka ce dukkaninta akan su ne ga wata, ka ce a akwai waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika su la yu'minuna, amma waɗanda kuma bai zama haqqat alaihim kalimatu rabbika fa yu'minuna. Mafhum? Tayyib, na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardar Allah. Allah ka samu a cikin su. Allah ta'ala ka samu a cikin su. Allah ta'ala ka samu a cikin su. Wa tathbitan min anfusihim, suna cewa da neman yardar Allah kuma suna da yaƙini tabbatacce a zukatansu cewa wannan aiki ne na Allah, Allah ya yarda da shi. Misalin su kamathali jannatin, kamar misalin janna ne, wato lambu shine albustan, bi rabwatin, wanda yake Jigawa. In an ce Jigawa, shi ma wuri ne maɗaukaki. Kamathali jannatin bi rabwatin, wanda yake Jigawa, asabaha wabilun, wanda aka yi mamakon ruwa ya sauka a kansa. Jigawa ba garin Jigawa ba. Ana ta kallo na ba wai garin Jigawa ba. In an ce wuri Jigawa, ai wanda yake Bahaushe tsantsa ya san wuri da ake cewa Jigawa ne. To shi ake nufi da bi rabwatin asabaha wabilun. Wannan wuri yana Jigawa, sai aka yi ruwa a kai. Fa'atat ukulaha dhi'faini, sai aka samu abincin ninkin ba ninki. Wa in lam yusibha wabilun, in ma ba a yi mamakon ruwa ba, fatal, ko da yayyafi aka yi, amfanin gona zai kyau. Wallahu bima ta'maluna basir, bisa ga duk abin da suke aikata Allah ta'ala mai gani ne. Wa masalul ladina, misalin waɗanda yunfiquna, suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine muhimmin abu. Wancan misali wanda suke ciyarwa ba don Allah ba, su ne la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko akan komai da suka ciyar. Wannan kuma suna da iko. Wa masalul ladina yunfiquna, misalin waɗanda suke ciyar da amwalahum, amwal jam'i ne na malu, ibtigha, dan neman mardatillah, yardar Allah, da wa tathbitan min anfusihim, da wannan tabbatacce a cikin zukatansu, kamathali, kaman misali. Kaga wannan shi ma tashbihi ne. Wani iri, wani tashbihi ne?
Arama tashbihi ne. Arama ce ba dai baligi ba ne. Ai an ce kamasali. So ka da aka kira cire shi a baligi don baligi bai da adatu tashbihi ko? To kaga wanda ma fi kama da tamthilin ne. Kamasali kamar misalin jannatin, lambu ne ko gona, bi rabwatin, wanda yake wannan wuri na Jigawa. Asabaha wabilun, sai aka yi mamakon ruwa, almataru shadid. Fa'atat, dalilin wannan sai ba da amfanin gonan dhi'ifaini, ninki biyu mafi kankanta, amma dhi'ifaini iya ɗaukan sama da haka. Yawa, an kira dhi'ifaini shine iya nufin kamar tikiraran ne, maimaituwa ne. Zai iya wa kai ninki huɗu ko biyar ko shida ko bakwai. Muhallin abubuwan da muhallin shahid a nan da Allah ya ce wuri ne Jigawa. In an ce Jigawa, wuri ne maɗaukaki. A nan zai tabbatar maka da abin da ake faɗa a science, conditions na photosynthesis, conditions necessary for photosynthesis. Na farko kaga akwai carbon dioxide. So duk wurin da yake maɗaukaki ya fi zama exposed to samun wannan. Na biyu akwai mai sunlight, hasken rana. Kaga abin da yake ɗage sama ai ya fi samun rana. Na uku akwai ruwa, abin da ke sama ruwa daga wurin sai yake fara zuwa, kaga akwai water. Sannan idan ukun nan sun samu, akwai kuma chlorophyll din da yake tare da shi ko? Waɗannan su ne conditions na me necessary for photosynthesis. Amma a waɗannan ayoyi guda biyu, da ta baya da muka yi da wannan, wannan ya nuna mana photosynthesis ya faru, amma ta baya ta nuna bai faru ba. Amma akwai inda Allah ya nuna ɗaya daga cikin hudun nan ba su samu ba. Ka duba ayar da ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ai an yi ruwan, an yi komai, amma me yasa amfanin bai yi ba? Saboda a matsayin mu na masu imani za mu karanta cewa photosynthesis yana faruwa ne, akwai carbon dioxide, akwai sunlight, akwai water, akwai me, waɗannan guda huɗu. Amma sai mu ƙara wani sharaɗi guda ɗaya, shine will na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Duk abin da ya faru na sharuɗa, Allah ya ce abu kada yi ba zai yi ba. Za ka iya samun duk conditions huɗu su faru, sai ka ga amfanin gona kuma ya lalace. Saboda me? Saboda Allah bai ce ya faru ba. Shi yasa Allah yakan nuna mana in abu ya tsira nasa ne, in bai yi ba duk shine. Adama za ka nemi ko misali.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Wannan ya zama cikin Suratul Waqi'a, aya ta 63 da 64 da 65. Allah ta'ala ya ce afara'aytum ma taharithun, ba za ku yi dubi zuwa ga abin da kuke nomawa ba? Sai mana wata irin tambaya, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Shin ku kuke tsirar da amfanin gona ko mu ne? Allah ne. To kaga wannan sharadi ne na photosynthesis ya faru. Idan waɗannan conditions huɗu sun faru, sai Allah ya ce ya ƙone, zai ƙone ko ba zai ƙone ba? Shi yasa ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Sun yi duk abin da yake humanly possible, amma Allah ya ce kada ya faru, don haka bai faru ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ba su da iko akan wani abin da suka aikata. Saboda me? Saboda wannan mashi'a ta Allah. Allah bai ce abin ya faru, bai faru ba. Shi yasa ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Allah sai sa ya ƙone ko bai da kuka iya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka a ka'ida ta mai imani, bayan ka kira conditions necessary for photosynthesis, sai ka ce kuma akwai mashi'a, ganin daman Allah. Duk yadda aka hada, za a samu likita kwararre da ya san komai, ya iya aikin, sai ya yi surgery. In Allah bai ce za mutum zai tashi ba kuma, sai a yi, sai mutum ya rasu. In Allah ya ce za a tashi, sai a ma samu kuskure a aikin, kuma sai Allah ya tada mutum.
Na'am.
Wani abu idan likitan mutum nawa ne likita ke cewa saura wata 1 ko 2 ka rasu, amma sai Allah ya rayar da mutum shekara 10 ko 20. Ai akwai su da yawa.
Saboda me? Saboda kai dan adam ilimin ka takaitacce ne, kana aiki da wasu condition ne necessary da ka sani, amma a wurin Allah ta'ala akwai mashi'a tasa, in ya ga dama yana yin abin da yake so, subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka shi yasa yake cewa a wurin fa'atat, wannan gonar sai ta ba da ukulaha, abincin ta, dhi'ifaini, ninki biyu, saboda ta samu ruwa isasshe. Kaga zaman wurin maɗaukaki an samu condition sun faru, ga dai sunlight saboda wurin is exposed to rana, ga ruwa, ga carbon dioxide, ga chlorophyll, duka sun haɗu. To amma sai mashi'ar Allah, sai Allah ya ce to abin yayi, kun fa yakun, sai faru. Shi yasa aka samu dhi'ifaini, ninkin ba ninki. Wannan malamai na kuma musulunci suka ce yana daga cikin gona da tafi albarka a mafiya yawan lokaci ne wurin da yake maɗaukaki. Idan gona tana sama, amfanin gonan ya fi kyau akan gonar da take ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ya kira shi ya ce bi rabuwatin, saboda babu gona da ya kai rabuwa, Jigawa, wuri wanda yake maɗaukaki. To shi aka kira bi rabuwa. Yau idan ka ɗauki ƙasar the Netherlands, in ka duba harkar agric ɗin, sai ga suna wani abun da yake kama da wannan. In ka duba, ƙaramar ƙasa ce a ɓangaren land, girman ƙasa ba ta da yawa. Saboda for example, gaba ɗayan land mass ɗinsu, a Najeriya akwai state shida da kowace jiha ɗaya ta fi su land. Wace jiha ce ta fi kowace girman land a Najeriya? Niger State. Menene girman land mass ɗin? Akalla 76,000. Sai followed by wace jiha ta biyu? Borno State. Menene land mass ɗin? Wajen 70,000. Sai ta uku wace jiha? Taraba State, ita ce ta uku. Sai ta huɗu wace jiha? Kaduna State. Sai ta biyar wace? Bauchi State. Sai ta shida wacce? Yobe State. A Najeriya waɗannan su ne jihohi shida da suka fi kowanne girman ƙasa. Saboda mafi ƙanƙantansu a cikin shidan nan Yobe ce, amma ita kanta Yobe girman land ɗinta a jiha ya fi ƙasar the Netherlands gaba ɗaya. Amma a haka su ne ƙasa ta biyu a duk duniya a yin amfanin gona da suke fitarwa waje a sayar su samu kuɗin shiga. A 2017 abin da suka samu a harkar noma kadai, wannan ƙaramar ƙasar da bata kai Yobe ba, ya fi abin da muka samu a oil and gas sama da ninki sau tara. Kuma noma suke yi. Su ne na biyu gaba ɗaya a exporting abu a duniya. Ƙasa ɗaya ta fi su. Wace ƙasa? USA ne kadai ta fi su. Kuma USA, when it comes to landmass, is over 270 times larger than the Netherlands. Ta fi su sama da sau 270 a girman ƙasa. Amma su ne na biyu. A ce na farko ya ninka ka sama da sau 270 a girman ƙasa a harkar noma, kuma ka zama na biyu a duniya, ai magana babba ce. Ya yanayin noman su yake? Mafiya sai ga suna noma har akan gida. Shine kamar rabuwa. Sai mutum ka ga rufin ɗin gidansa sai a yi gado kan gado, gado kan gado. Sai mutum a kan gida sai ya riƙa noma abin da zai ci a shekara da yana fitarwa kuma ana sayarwa a wata ƙasa ta waje. Kaga maganar bai rabuwa kenan. Shine bai rabuwa. A kan gida ana yi. Saboda yanzu akwai smart agriculture wanda yana cikin matsalar mu har yanzu, manoma suke shan wahala, yayi karanci a nan. Da smart agric in ka samu ɗan ƙaramin fili gaba ɗaya da bai wuce 2000 square kilometers ba, a 2000 square meters, 2000 ya isa, sai ka noma abin da zaka ci a shekara, ka sai da kuma kashi ma 60 ko 70 cikin 100 a wurin. Maybe bayan gidanka ne kadai. A smart agric mace na iya yin noma a cikin gida, a yi kwantena kwantena a wurin da ke noma, haka za a yi bokiti bokiti, a nan ake yin noma. Kaga tana yin albasa da ake kaiwa har wata ƙasa a sayar, kuma a cikin gidanta take yi. Wannan shine bi rabwatin asabaha wabil. Kuma a nan ƙarin abun sha'awa, ana rage consumption na ruwa by more than 90% akan irin noman da muke yi. Don World Economic Forum suna bayanin cewa wajibi a ƙara kula da kyautata harkar noma, don nan gaba kaɗan aka yi wasa za a shiga cikin fitina na ƙarancin ruwan yin noma. Saboda sun yi predicting using machine language cewa abubuwan da za a samu na rashin tashin hankali tsakanin ƙasa da ƙasa a duniya shekaru masu zuwa mai iya yiwa ne dalilin ruwa. Faɗa ne akan wannan ƙasa ta ce wannan kogin namu ne, wannan su ce namu ne.
Suka ce kuma wurare guda biyar su ne waɗanda ake tsammanin za su iya faruwa tsakanin India da wajen Bangladesh, tsakanin India da Pakistan na biyu. Na uku suka ce akwai ruwan da ya zo tsakanin wajen Turkey da makamantansu, shine na uku. Na huɗu suka ce wannan Nile da ke wajen Afirka da ya hada ya yi bodarin ƙasashe 11. Na huɗu suka ce can wajen Mexico. Waɗannan ruwa guda biyar su ne wuraren da ake zaton akan ownership, mallakar ruwan, duniya za ta shiga halin kakani kayan ba da kuma mataki nan gaba. So da haka dole a riƙa kirkiro harkar noma da duk wani abu da zai takaita bukatuwar ruwa. Yanzu duba abin da ke faruwa ko da kwanakin nan tsakanin Egypt, Sudan da Ethiopia akan ruwa. Saboda me? Za su sake refilling dam ɗinsu na biyu. Na farko da aka yi sama da mutum miliyan 5 ya shafe su. To yanzu ana noma kuma za su sake refilling. Sanda yanzu ƙasashen Afirka suka zo shiga tsakani, ana neman kada abin ya kawo tashin hankali. Duka akan menene? Akan ruwa ne. To shi yasa nan gaban aka yi wasa, Allah ya kiyaye, ana iya samun jarrabawa ta ƙarancin ruwa saboda population yana karuwa da yawa. Yanzu population a duniya is over 7 billion. By 2050 kasa irin Najeriya mai iya za mu zama na uku a yawa a duk duniya. Ina ruwan da za a sha ba da mataki? Ina ruwan da za a sha? To yasa duk wani abin da zai takaita bukatuwar ruwa, duniya tana kula da shi a yanzu. Wannan smart agri din, ruwa yana rage bukatuwar ruwa akan irin tsarin noma da muke da more than 90%. Sannan aiki da maganin kwari ma ba aiki da shi gaba ɗaya. Taki mafi yawa ba cika buƙatar sa. Haka suke yin noma. Don haka fa'atat ukulaha dhi'faini, wannan wurin da aka samu ya zama jigawan ne kuma ya samu carbon dioxide da sunlight da komai da ake buƙata a wurin da water da ruwa da ake buƙata, sai ya ba da amfani ninkin ba ninki. Shi yasa na ba da misali akan the Netherlands, ya ba da ninkin ba ninki. Allah ya ce fa in lam yusibuha wabilun, idan ba a samu wannan mamakon ruwa mai yawa ba, sai ce fatan ko da ɗan yayyafi aka yi to ya wadatar, amfanin gona zai kyau. Ko da yayyafi aka yi, mai zai faru? Amfanin gona zai kyau. A ɗan yayyafi kaɗan, ba sai an buƙaci ruwa da yawa, ɗan yayyafi ya isa. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basirun, bisa ga abin da kuke aikatawa Allah subhanahu wata'ala mai gani ne. Wanda ya sadaka yayi gori, kun ga ƙarshen sa, ya tashi a tutan babu, zero. Sai ya je filin kiyama, sai a ce sadaka da ya ta azumi na abinci ya bayar, nawa ya kashe? ₦500,000. Me ya biyo baya? Ya yi gori. To nawa za a bashi? Zero. Tufatar da marayu ya yi guda nawa? Guda 30. Nawa ya kashe? Ya kashe ₦110,000. Ya yi gori ko bai ya yi gori. Nawa ne max ɗinsa? Zero. Shi ne la ya kadiru na ala shay'in mimma sai a ta zero zero zero. To zero plus zero plus zero zai ba da nawa? Abin da gane shi ne zero. La ya kadiru na ala shay'in mimma kasabu, ba abin da za su iya samu. Amma wannan masu imani kuma sai Allah ya ce ko da yayyafi aka yi sai ya amfani. Fakallo shine misalinsa, shine ana neman taimako ga wani maraya, ana buƙatar a ciyar da shi, a tufatar da shi, a kai shi asibiti. Nawa ake so? Allah ana buƙatar 40,000. Sai ce Allah ba da shi, amma ga ₦4,000, sai ba da gudunmawa. To shine ɗan yayyafi. Shikenan Allah ya ga zuciyarsa, sai ba shi cikakken ladan ya ɗauki nauyin maraya. Don haka wallahu Allah bima ta'maluna, bisa ga abin da sai aikatawa, basirun, mai gani ne. In Allah ya ce yana gani, ta hadidi ne. A mafiya yawa ta hadidi ne. Su waɗancan Allah ya gana su masu gori, su kuma waɗannan masu imani da Allah ya ce ya gana su, menene? Shine ladan su ba zai lalace ba. Na'am.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce a yawaddu ahadukum, shin ɗayanku yana son an takuna lahu jannatun, ya zama iya da wani lambu ko gona, min nakhilin, na dibino, wa a'nabin, da inabi, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana ƙarƙashi, lahu fiha min kulli thamarat, a cikin iya da dukkan 'ya'yan itatuwa, wa asabahu al-kibaru, sai girma ya kama shi.
Na'am.
Shi ya kai shekarun da ba zai iya aiki ba, wala hu dhurriyyatun du'afa, ƴaƴansa kuma ƴan ƙanana ne, ƴan ba na babu, masu rauni.
Na'am.
Fa asabaha isarun, sai wata iska ta zo, fihi, a gonan, narun, da wuta a cikinta, fa hataraka, sai ta kona gonar. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Kwatankwacin haka Allah yake ba ku bayyana muku ayoyinsa ga mutane masu tunani. Ayawaddu ahadukum, shin da yanku yana so? Kalmar a ɗin nan lil istifham ne, amma istifham din kuma na hani ne. Yawaddun nan kuma muhabba ne, shin da yanku ya hibbu an takuna, ya kasance, lahu, iya da jannatin, gona, a ce gonarka ne take can Keffi ko take Suleja ko kuma take Gwagwalada, gona lafiyayya, min nakhilin, kana da dibino a ciki, wa anabin, da inabi, kuma baya ga wannan tajri min tahtiha al-anharu, ƙarƙashin su akwai korama kuma akwai dukkan yayin itatuwa. Amma sai aka kira dibino da inabi. Me yasa aka ba da misali da su? Me yasa Allah ya kira dibino da inabi, kuma gaba sai ya ce akwai dukkan yayin itatuwa? Saboda a nan yayi abin da ake kira al-itinab ne a wurin malaman balaga.
Na'am.
Zikrul khas qabla al-am. An kira khasu ne, daga baya amun ya zo shi. Me yasa Allah ta'ala ya kira an-nakhil wa a'nabin? A gonar akwai dibino da inabi, gaba kuma ya ce da dukkan 'ya'yan itatuwa.
Na'am.
Saboda dibino da inabi su ne abincin da suka fi kowanne falala a wurin zama mai kenan hybrid abinci. Me za mu fassara hybrid? Shi abinci ne na me? Eh? Abinci ne kai kaɗai gayya.
Na'am.
Abinci ne kai kaɗai gayya, komai akwai a ciki. Dalilin da yasa aka kira cewa na ce muku inabi da dibino ya fi zama kowane abinci zama hybrid. Nau'in abubuwan da muke ci da sha kala uku ne. Na farko akwai sweet, abin da ya shafi wannan ko abin da za ka sha na sweet ko wani abu na juice, duka ka haɗa su a ɓangaren halawa, shine abubuwan ɗan zaki. Na biyu akwai abin da ake kira at-ta'am awil qut, abinci. Shi ne za ka ɗauki kamar masara ko shinkafa ko gero. Na uku akwai abin da ake cewa alfakiha, 'ya'yan itatuwa, kamar lemo ko ayaba ko mangwaro ko makamantansu. To da dibino da inabi, su biyun nan duka uku ana ɗaukar su a matsayin wannan.
Na'am.
Shi dibino da inabi ya shiga cikin ɓangaren halawa. In ana irga abubuwan sha'awa na tsotsa na alewa, ya shiga ciki. In ana irga abinci, dibino abinci ne, inabi abinci ne, kana iya yin buɗe baki da sahur da shi ka ƙoshi.
Na'am.
Abinci ne, kut ne. Na uku ana irga alfakiha, fruits, dibino da inabi na ciki. To sai zama dukkan nau'in abu guda uku da ake bukatuwa na ce su waɗannan biyun duka uku sun game su: halawa da fakiha da kut. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi sa Allah ya ba da misalai da su saboda su suna shiga har gurbi uku duk da ake buƙata. Shi sa fiyayyen halitta a yakan yi sahur da dibino ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda shi kut ne. Kuma da shi yake buɗe baki. Me dalili? Saboda fakiha ne, fruit ne.
Na'am.
Amin, amin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na'am. Don haka tajri min tahtiha al-anhar, wannan gonar tasa shi mutumi din, ƙarƙashin ta akwai korama, idon ruwa da ke gudana. Wannan gudana yake bayyana maka ana son yin irrigation za a yi cikin sauƙi, ana iya irrigation easily. Anhar kuma jam'i ne nahar, nahar kuma idon ruwa ko hanyar ruwa, anhar kuma hanyoyin ruwa. Lahu, shi wannan mai gona ɗin yana da fiha, a cikin gona ɗin, min kulli thamarat, dukkan 'ya'yan itatuwa akwai.
In kana son lemo akwai, in kana son ayaba akwai, in kana son mangoro akwai, in kana son apple akwai, duk wannan akwai. An kira waɗancan guda biyu, dibino da inabi, saboda sun fi daraja a cikin sauran. Wa asabahu kibar, kawai kuma sai girma ya kama shi. Gonar ta taso kuma ba abun a girbe ce ba, shi kuma gabar ƙarfi ta kawo ta kare da ba zai iya zuwa gonar ya aiki ba. Bai da kuɗin da zai biya ma'aikata su masa aiki, bai da wanda za su taimaka masa, sai mai sai 'ya'yansa. Sai Allah ya ce to 'ya'yan wala dhurriya, yana da 'ya'ya, ga Ibrahim nan, ga Musa nan, ga Isa nan, ga Ɗanladi nan misali, ga Hawwa'u nan, ga Safiya nan, 'ya'yansa du'afa, duka 'yan ƙanana ne, masu rauni ne. Wato ba wai raunin shekaru ba, raunin yarinta. Wannan shekara 3, wannan huɗu da rabi, wannan shekara 5, gaba ɗaya babban shekara 9. Waye zai iya aiki a cikinsu? Yanzu Allah ya ce du'afa, masu rauni ne saboda yarinta. Muna gane misalin? Ga gona dai ta yi kyau, ga duk abin da ake so akwai, shi shekaru sun wuce ba zai iya ba, ‘ya'yansa ba su kai gaban ƙarfi su taimake shi ba. Ai kaga an shiga wata fitina. Kuma bai da halin da zai iya biyan manoma su noma masa gonarsa, bai da kuma wani mai masa aiki. Shi yasa waɗanda suka yi aure da wuri saboda wayo, in akwai uzuri mai kyau na shari'a babu damuwa. Amma duk wanda ya yi aure da wuri, wani sai kai 60 bai yi ba, to ya sani zai zo ya haifi jikansa ne. Ita kuma rayuwa haka take. Yanzu ka ga aran ba da yansa, sai ka ɗauka abokanansa ne, sai ka ɗauka abokanai ne, sai ga ɗanka shi yake tuka ka a mota kuke yawo, kuma kai ga ƙarfin, shi da ƙarfin, shi ga ƙarfin, amma ka kai 60 ka haifi ɗa. Idan kana buƙatar da riƙe shi, ya zai girme tuka ka a mota. Ai kana da nisan kwana, ran da ya kai tuka motar, kai a lokacin kai sai an ɗaga ka idan za ka je da motar. Zai kai matakin da idan ya zama mutum, ko kana raye ba ka buƙatar sabin kaya ka yi ɗinki. Ɗanɗanon bakinka bai jin zaƙi, bai jin gishiri, ba ka da wata buƙata ta duniya. Kana zaune a gida ne tsakaninka da iyalanka, sai dai kuna ba wa juna haƙuri, ba wani abu. To shine wala dhurriyyatun du'afa. Allah ya ce fa asabaha isarun, wannan gona sai ya same ta ne isarun. Isarun menene isarun? Shine iska. Fihi narun, a cikin wannan akwai wuta. Fa taraka, sai gonar ta ƙone. Shi kaga ba tashin hankali da ya kai ka sa rai akan abu za ka amfana hana ka. Inda tun da ya shuka ba ta tsiro ba, to bai sa rai ba. Idan iyalinka kana tare da kana so ka samu haihuwa ba ta samu juna biyu ba, ya fi sauƙi da a samu juna biyu sai ta yi watanni sai ya zube, to ya fi zafi. Saboda me? Saboda samun juna biyun ya sa ka sa ran za a samu karuwa. To shi halin da ya shiga, gonar ta yi, shi shekaru sun kai, ‘ya'ya ba za su yi aiki ba, kuma ta zo ta ƙone gaba ɗaya. Ya riga ya sa rai a kanta, maybe ya riga ya yi budget ɗin ma me zai da gonar. Fa hatara, sai ta ƙone. Wannan kuma yake bayyana mana cewa shi arziki bin Allah yake ba wa mutum, sabon Allah baya ba da arziki. Duk wani arziki da kake nema, bin Allah yana ba da shi, amma sabon Allah baya ba da arziki. Wannan misali ɗaya ne, akwai wasu misalai a Ƙur'ani irin waɗannan alamar ka nemo ko guda ɗaya da ka ga ya dace.
ومن إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
To kaga wannan ma
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم.
Na'am, a nan wurin misalin da aran ya ba mu cikin Suratul Qalam ko aya ta 16, 17, 18, har ma aya ta 33, har sai ka isa wurin. In ka ɗauki waɗannan misalai, ita ma misali ne irin wannan. ‘Ya'ya ne suna da uba, bisa ga maganganun malaman tafsiri, Allah ya ji kansu. Babansu mutumin kirki ne, sai ya rasu. Su kuma sai suka ɗaura niyyar yana taimaka talaka, su kuma suka ɗaura niyyar bari su yi shirin rowa su hana talakawa amfanin gonan da baban yake bayarwa. Za ka suka ce bari su je a dare su girbe amfanin gonan, su tattare, su ɓoye, saboda kada talaka ya gani ana yi da rana ya sa rai.
Shi yasa Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunha musbihin. Mun jarrabe su kamar yadda muka jarrabe ma'abota gona. Allah ya ce suka shirya rowa na komai sun yi. Wala yastathnun, suka ce gobe za mu yi, ko insha Allah ba su ce ba. Allah ya ce fatafa alaiha ta'ifu min rabbika wa hum na'imuna. Aya ta 18, Allah ya ce sai fatafa alaiha ta'ifun, sai mai dawafi ya kai wa gonar dawafi daga wajen mahaliccinka a daren da suka kwanta gabanin su farka su je. Fa asbahat kasarim, sai ta waye gari duk an girbe ta, ta lalace. Fatanadaw musbihina, wajen cikin dare gabanin asuba suna cewa ku zo da sauri mu gudu mu je mu girbe kada talaka su dame mu. Anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, ku yi gaggawa mu je mu girbe a dare in dai da gaske za mu girbe din. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulanna al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna la dhalun. Da suka zo gona suka gona suka ce a nan ba gonar ba ne, mun bar hanya, maybe mun kauce ta can wurin can za mu je. Fa asbahat kasarim, suka ce watakila mun bata, inna la dhallun. Sai a cikin su qala awsatuhum, duk yadda aka lalace sai an samu dama dama. An kama wani dan fashi wani lokaci a notice ana hira da shi, aka ce in kun yi fashi ya kuke yi da kuɗin? Sai ya ce a cikin su akwai wani wanda baya cin amana, an bashi shi suke bawa gabanin gari ya waye a raba. Wai shi baya cin amana yan fashi, wai saboda shi an bashi baya tabawa. To a cikin su marowatan sai aka samu ausatuhum, wanda ya fi kowa hankali da zama dama dama din. Saboda wai ko a cikin gidan giya akwai wa? Akwai sarki, akwai babba. A cikin yan giyan aka taru akwai wanda ya ce a bari za a bari, shi ma dan giyan ne, amma in yi magana sai ce a to dattijo ya yi magana, wai shi dattijo. Shine qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Shine mai hankali hankalin nasu irin wannan ya ce ba na ce muku mu yi tasbihi ba, ban ce mu koma zuwa ga Allah ba. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamu, sai kuma suka fara zargin juna, ai kai ka samu ruwa wannan, kai ka ce wanda a ba ni ba ne wane ne, a ba ni ba ne wane ne. Ba ya ce wai laifi bai da Ubangiji, kowa sai kauce. Shine fa aqbala ba'dhum ala ba'd. Daga ƙarshe a cikin magana mafi inganci sun tuba zuwa ga Allah, wannan shine muhimmi. Don haka Allah ya ce fa hataraka, sai ta ƙone. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, dan ana so ku yi tunani. Duk wannan yana ƙara ya ƙunshi abubuwa da yawa sun shiga cikin misalan nan. Zan iya ba da misalai na rayuwa guda kamar 50 akan ƙonewar gonan nan. Sadaka guda ɗaya ne a ciki. Sai mutum ya gama aikin alheri sai ya je lahira sai ya ga abu babu shi a wurin, ashe ba don Allah ya yi ba. To wannan kawai misali ne guda ɗaya. Shi yasa kuma duk misalan Allah nan mu riƙa dubawa, wa ma ya'qiluha illa al-alim. Shi yasa ya ce la'allakum tatafakkaruna, don ana neman ku yi me? Ku yi tunani. Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu tunani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Za mu dakata aya ta 266 insha Allah ta'ala zuwa gobe. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على